Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Kai tsaye kenan daga unguwar Ciranci, inda ake zargin an kashe wata mata da 'ya'yanta, wanda yanzu haka muna wajen da kamar yadda kuke gani. Wannan abin ya faru ne da mintuna kaɗan da suka gabata. Gare jami'an tsaro dai suna ta ƙoƙarin ganin an shawo kan lamarin, tare da zargin cewa su mutanen da suka yi wannan aika-aika suna wannan waje. Bara dai mu zagaya domin tattaunawa da wasu daga cikin wanda abin ya faru a kan idanunsu.
Wallahi ba ai ban san komai ba, can ne layin. Ga maƙotan layin.
Zan iya magana da kai? Yawa, da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Sunana Tijjani Garba.
To, menene abin da ya faru a wannan waje?
Wato mun tashi da wani ibtila'i ne yau da safe. Muna cikin gidajenmu sai muka ihu a unguwa cewar ga wani gida a maƙotanmu an kashe mutane wajen mutum huɗu. Ni na ga mutum huɗu a kwance, ɗan jinjiri guda ɗaya. Duk an yanka su yankan rago.
A wannan unguwatar?
Wannan unguwa.
Wace unguwa kenan?
Ciranci Gabas.
To, a halin yanzu ga mutane sun cika a wannan waje, shin me ake yi a yanzu?
Menene?
Ga mutane sun cika a wannan waje, shin a yanzu me ake jira? Ana jiran hukuma ne su ƙara
Yanzu ana jiran hukuma, an kira police su zo su duba, ana ta binciken gidajen mutane don a gano waɗannan mutane suke wannan ta'annati.
Kenan a iya cewa suna wannan waje kenan ake?
Ana expect, ana zaton cewa suna cikin gidaje ɗaya, cikin waɗannan gidajen insha Allah. Yanzu ana bincikawa a hankali a hankali, gida ba gida, in an samu to kuma za a kama su a danƙa su a hannun hukuma.
Kawo yanzu mutum nawa ake zargin an kashe a wannan unguwa taku? Mutum nawa ake zargi an kashe a wannan unguwar?
Ana zargin an kashe wajen mutum biyar ne ko? Wajen mutum biyar. Mutum biyar, mata huɗu, ni dai na ga mutum huɗu, ɗan jinjirin kuma yana cikin ɗaki ban
Wani kira kuke da shi ga hukuma?
Eh?
Wani kira kuke da shi ga mahukunta?
Muna kira ga mahukunta su zo da gaggawa su kawo tsaro a wannan unguwa tamu, su maza su attacking ɗin gurin, saboda kar ya zama cewa yara sun ɗauki doka a hannunsu, wanda bai kamata ba. Kamata idan an kama a danka shi a hannun hukuma, don hukuma ce za ta bincike na gaskiya, don mutane ba su da, bai kamata a ce inda mutane suka ɗau zafi a yanzu a kashe wani, in ba haka ba mutane ba za su fito ba. Ya kamata a bincika, a riƙe mutum a bincika don ragowar masu fito. Shi da kawai abin da za mu ba da shawara kai. Yau.
Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani, wannan shine gida na farko da ake zargin an yi wannan aika-aika kamar yadda kuke gani. Za mu kuma mu tattauna da wanda abin ya faru akan idon su yayin cikin wannan gida.
Barka da wa muke tare?
Adamu Abubakar.
Kana da alaƙa da waɗanda aka kashe a wannan gida?
Eh, ina da alaƙa da su.
To, ya ƙarin haƙuri?
Godiya Allah.
Ya abin ya kasance?
Wallahi ni ina cikin ina kasuwa. Ƙanina sai ya kira ni a bakin rabin. Sai ya ce min shi ya tafi gida, an jima zai dawo. Sai ya ce to. Sai ya kira ni a waya. Sai ya ce in sauri in ɗauko ƙafa shi. Yaya ta kira ni, suna neman taimako. Sai ya ce to shikenan. Na gangaro ne ina zuwa, sai na ga an samu an kashe su. Gaba ɗaya an kashe su. An wulla ma ƙaramin yaron nata a cikin rijiya.
Shin akwai wanda kuke zargi?
To mu dai Allah ne masani, duk wanda Allah ya zai bayyana shi, Allah tona mai asirin, tunda ba wanda muka sani, kaga ai ba za mu ce ba wanda ya ba, kaga Allah ne masani.
Yanzu wani kira kuke da shi ga mahukunta?
Mu dai kawai Allah bi mana mu, duk wanda ya Allah zai bayyana shi, Allah zai bayyana shi, duk wanda ya abin nan Allah ya bayyana shi.
Muna godiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kamar yadda kuke gani dai, a halin yanzu ana ci gaba da bincike ko za a iya ganin su wannan ɓata gari da suka yi wannan aiki. Ga jami'an tsaro. Ka ce ba ta magana ba. Ba komai muke ɗauka ba.
Na'am.
Kai, da Allah zo.
Dan Allah malam, ka kashe wayarka. Wannan menene haka? Dan jarida ne kai? Da lafiyan. Sai ka gabatar da kanka.
Ai ba a sani ba da gida.
A'a, kar ka buɗe masa ka gawa mana. Ya gidan ya isa.
Ba ɗaukan gawa, ba ɗaukan gawa. Ba ɗaukan gawa. Jinin ma ba komai za a ɗauka ba. Da Allah.
Hira da wannan, hira da wannan.
Ke za a hira, wallahi ke za a yi.
Akai ka ji ka. Akai ka
A to dai yayi da su, shi ma'aikaci, shi kuma dan wannan makusancin wajen.
Ai da nan mana sai ne. Sunana Abdullahi Gana. To, da safen nan ni na shirya zan fita gurin neman abinci, sai na ga ana guje-guje a maƙotana. Da haka ni ma sai na ƙaraso gurin. Bayan na zo sai na ji mutane suna cewa kamar an haura wani gida an sassare matan gidan. To kuma na zo ƙofar gidan, ƙofar gidan a rufe take. Don sai da mutanen unguwa da 'yan bijilanti suka zo aka sa tsani aka haura aka buɗe. Bayan an buɗe, mun shigo ciki tare da su 'yan bijilanti. Ɗakin matar gidan ana leƙa za mu tarar da ita a kwance cikin jini. Da ragowar yara da ba ma san adadin su ba, don ba mu shiga iyakacin bakin ƙofa. Eh, yanzu da 'yan sanda suka zo dai, ina ganin an duba mutanen za su kai kamar mutum shida. Akwai ƙananan yara mutum uku da matar gidan da kuma 'ya'yanta 'yan mata kamar guda biyu. A'a, ai a dai iya duk ƙoƙarin da mutanen unguwa suka yi ba iya gane ko mutum ɗaya ba. Amma ga jami'an tsaro sun zo, kuma na san Allah da za su iyakacin ƙoƙarin su, kuma muna addu'a Allah ya tona asirin wanda suka yi. Abin tausayin ma akwai yaron da ɗaya a cikin rijiya aka ɗauke shi. Ai mutanen unguwa ne suka fara ihu, sakamakon ko an ce maƙota sun ji.
Wannan ba jariri ba ne, wannan ba
Ba jariri ba ne, ya yi shekara 5 ba ko.
Sama da mutum 50.
Ni na faɗa wannan yayi ne.
Sama da mutum 50. Ƙofar gidan kuma a rufe. Don haka dai 'yan bijilanti suka zo aka haura aka buɗe ƙyauren. Eh, mai gidan dai ni ban san shi ba kuma ban san inda yake ba, amma dai iya su 'yan jami'an tsaro na bijilanti da mutanen unguwa mun yi ƙoƙari mun hana kowa ya je kan gawar, kuma mun hana kowa ya bidiyo. 'Yan sanda sun zo, Sharaɗa sun zo, Kuntau sun zo, Kumbotso sun zo, Area Command sun zo. 'Yan uwan mamatan ga su nan suna da yawa, akwai babata ta zo, akwai ƙananta ya zo, akwai wanta ya zo.
Baba ta kira wannan maƙociyar
Muna wajen yanzu.
Za ka magana da shi.
Ba ga jariri ba, uwarsa ga ta da ba jariri, wannan ai ba jariri.
Kai za ka alaikum. Kai ƙoƙari, kai za ka.
Ƙoƙarin ba shi da
Ce yara mutane ba rigima ba tashi a ce wani abu ya zo a cikin unguwa, wani abu ya faru, dole hankali mai tashi. Wannan ba faɗan daba ake ba komai. Muna wani wani da suna kewa ba dare a ce kuma a shi wani mai wannan da dole hankali mai tashi.
Samu kenan. Sunana Alhaji na zo wajen abokina unguwar Sauri, muka ga wannan tashin hankali wanda muka shigo, muka yi fita, muka yi abubuwa wanda ya dace na bincike da kuma taimakawa waɗanda ake zargin su wannan mummunan aiki, amma dai ba a same su ba. Mutum shida ne a kwance da uwarsu ita kaɗai da maza guda uku da mata, 'yan mata sun isa aure mutum biyar, waɗanda an musu jina-jina a kan ƙasa, wadda ƙwaƙwalwarta ma a mace take. Wannan abun ba kyan gani. Allah ya tona musu asiri, Allah ya tona musu asiri, Allah ya tona musu asiri.
Bari mu ƙoƙarin samun ɗaya daga cikin ɗan uwan
Wa ya shiga rijiyar?
Kuma wato yanzu haka kuma ana duba ita wannan rijiya wanda ake tsammanin an ɗaya daga cikin yaran da aka hallaka a wannan gida, wanda gashi nan dai matasa ne suke bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun bayar da gudunmawa wajen ganin an lalubo waɗannan bayin Allah ko kuma waɗanda ake zargi, duk da cewar akwai sassa daban-daban na wannan gida da zaka ga alamun jini, wanda na iya ganin wani abin da ake cewa ɗan buda wanda har ya lanƙwashe a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan wannan gida lokacin da jami'an 'yan sanda suka shiga domin dai gudanar da bincike. Kuma yanzu haka dai abin ba kyan gani, ga wasu wuraren za ka ga jinin wasu daga cikin wanda aka hallaka ɗin nan a cikin zannuwa ko ɗakuna.
Wa zai shiga rijiyar?
Kuma wato yanzu haka kuma ana duba ita wannan rijiya wanda ake tsammanin an ɗauko ɗaya daga cikin yaran da aka hallaka a wannan gida, wanda gashi nan dai matasa ne suke bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun bayar da gudunmawa wajen ganin an lalubo waɗannan bayin Allah ko kuma waɗanda ake zargi, duk da cewar akwai sassa daban-daban na wannan gida da zaka ga alamun jini, wanda na iya ganin wani abin da ake cewa ɗan buda wanda har ya lanƙwashe a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan wannan gida lokacin da jami'an 'yan sanda suka shiga domin dai gudanar da bincike. Kuma yanzu haka dai abin ba kyan gani, ga wasu wuraren za ka ga jinin wasu daga cikin wanda aka hallaka ɗin nan a cikin zannuwa ko ɗakuna.
Ɗan gidan ne?
Yaran da ake nema da
Hai! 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 Hai!
Abubakar ne. Kalli saran da suka yi masa a
Ake tunanin wai ba a gansu ba. Ana tunanin Allah ya ce waɗannan ake tunanin Allah ya
Kai!
Sun ƙarar da gida. Wani aka kuma wannan ina jin ɗan uwan
Ya ɗauko jaririn nan ne.
Bayan.